Hi guys, what's up? I go by the name Young Eddie, aka Dread Boss, aka The Coolest Kid. A cikin shirin hip hop a yau za mu duba na tsanaki akan rayuwa da al'amuran yau da kullum na makaɗan hip hop, wato mawaƙan hip hop da masu ruwa da tsaki akan harka ta hip hop. Bakon mu a nan yau shine Westside Zamani. Westside Zamani mawaƙi ne wanda ya kasance yana tashi kuma yana ƙoƙari sosai akan harka na music da yake yi. Kada cika ku da surutu, ku biyo mu cikin shirin hip hop a yau inda za ku ga yadda hirar tamu za ta kasance tare da Westside Zamani. Westside Zamani, muna maka barka zuwa cikin wannan shiri namu na hip hop a yau.
Yauwa, na gode.
So, Westside Zamani, masu kallon mu za su so su ji cikakken sunanka, a wani gari kake, kuma kai dan wace unguwa ne?
Yauwa, da farko dai sunana Sagir Sabo Aliyu, wanda aka fi sani da Westside Zamani, ai mu ne Arewa. Sannan ina rayuwa a unguwar Kurna da ke Fage Local Government, Kano State.
Kano State. So, Westside Zamani, ka aka ce hip hop ta kasu ɓangare daban-daban. So, kai wanne kake a ciki?
Eh to gaskiya ni idan zan yi waƙa na wani single, waƙa kenan da nake ra'ayi wadda ni nake zan yi ta ni kaɗai, rap nake yi. To amma aiki yana iya haɗawa da wani shi kuma wanda singing ne aikin sa, to duk ina da tattaɓawa, amma ainihin dai ni abin da na fara yi shine rap.
So what I mean is, wanne ne ka fi yi a ciki?
Yawwa, shine rap. Rap na fara yi kuma shi na fi sha'awa. Idan dai ni zan yi aiki na kaina, rap nake yi.
Rap kake yi.
Na.
Westside Zamani, a shekara ka fara wannan harka ta hip hop?
Eh, yanzu tun 2015 na fara. Farkon shiga na polytechnic kenan.
2015 zuwa yanzu shekaran ka 5 kenan kana Gaskiya ne.
Shekara 5 kenan yanzu.
So, Westside Zamani, a cikin waƙoƙin da kake yi, na san kana da wanda kaje kana sha'awa ko?
Na. Na.
Kamar wace?
Waƙar da na fi sha'awa a cikin waƙoƙin da nake yi, amma waƙar da na fi sha'awa ita ce waƙar da na yi ta love song ce haka, Fatima. To amma kuma waƙoƙin dai da kuma waƙar da kuma ta fi suna haka a wajen mutane wanda suka fi santa ita ce Ba Mu da Ko Sisi.
Ba ku da ko sisi.
Na, ba mu da ko sisi.
A GUMT kenan.
Wannan waƙar lockdown ce.
Gaskiya ne, ba ku da ko sisi.
Na.
Kawai sunan title ɗin waƙa.
Ba mu da ko sisi.
Za mu so ka ɗan rera mana ita kaɗan.
To, na ce ba ni da ko sisi a jikina, banda na ko kati, ga miss call ya wuce 130, kuma banki sun ƙi su ban bashi, ga wayata ta mutu ba caji, ga zafi, ba ni da ko AC, ba katifa, ba ni da ko benci, ba yau ba shi da ko sisi.
Damn, abubuwan sun haɗu sun ma yawa kenan.
Gaskiya ne, abubuwa ne sun yawa lokacin ana zaune a gida, ba makaranta, ba aiki, ba me, kuma ga ba kuɗi.
Baka ji
Kawai sai muka yi tunanin ai ba mu da ko sisi.
Baka ji kaman kawai duniya a duniyan ba kai ne kaɗai baka jin daɗi ba, kai ne kaɗai kake wannan
Gaskiya, saboda mun zaune ne, mun sha zama sosai.
Kenan.
Kawai muka sai basira a lokacin ta zo a take, kawai muka yi tunanin wannan mato subject zamu yi a wannan lokacin da ake ciki, kawai sai muka ce ai wannan aikin ba mu da ko sisi, kawai sai aka yi shi.
So, Westside Zamani, daga wannan lokaci zuwa yanzu da ka fara harka na hip hop, waƙoƙinka sun kai kaman guda nawa?
Eh, waƙa wadda nake da ita single nawa ina da 23, 23.
23.
Amma kuma waƙa wanda muka yi irin haka ni na haɗa collaboration da wasu za su kai 12. Akwai kuma waƙa wanda wasu kuma suka haɗa collaboration da ni. To gaskiya wa'annan sun mafa 23 su.
Sun ma fi 23.
Wanda muka yi da wasu.
Gaskiya ne. So, Westside Zamani, a rayuwanka baka taɓa haɗuwa da wata mace da kana wannan harkar music ɗin ba wadda ka ji ta kwanta ma a rai?
Na. Eh, gaskiya akwai.
To, ya sunanta kenan?
To gaskiya dai sunanta Fatima.
Fatima.
Na, saboda har waƙa ma na idan ni yanzu a waƙan ma da na fi so, ita ce ma waƙar da na fi so a cikin waƙoƙina ni akan kaina.
Gaskiya ne.
Fatima.
Fatima ta ciri tuta kenan.
Gaskiya Fatima ita na fi so.
Gaskiya ne.
Daga cikin waƙoƙin ma ita ce dai best song ɗina wadda na fi ji ni da ita.
A gaskiya zan so in ji wannan waƙa ta haka, ɗan rero min ita kaɗan in ji ta.
So na ce wallahi ina son ki, first da na ganki a dream in the night, sai da na yi mafarkin ki, yar kirki confirm a baki maki, ilimin addinin bokon ma akwai ki, kin yi daban ke kaɗai cikin yan mata, ke kaɗai nake gani in ce is better, kar ki damu Fatima ni ban da karanta, ke kaɗai na baiwa zuciya kyauta, san maso wani ƙoshin wahala, duk wani ba ni ba sunansa bula, Fatima kyakkyawa hasken fitila, ai duk mata ta fi su kala, Allah kai mu ran bikin mu sai mu watsa dala, my life happiness ai ke ce sila.
Damn! Nice one, nice one. Kai, gaskiya na kata ta yi daɗi. Westside Zamani, kana da aure ne?
A gaskiya ba ni da aure har yanzu.
Baka da aure?
Na.
Westside Zamani, a wannan waƙa da kake yi da hip hop, kana samun supporting daga gida ne?
Na. Eh, gaskiya ina samun supporting, saboda tun farko lokacin da na fara tunanin zan fara waƙa, da na shiga polytechnic kenan, kamar yadda na faɗa ma a baya.
To da na shiga irin haka, sai na gamu da friend ɗina wanda su suke irin harkar waƙa. Duk dai a lokacin su ma ba su fara rubuta ba. Kawai idan muka fito haka, lokacin da ba mu da lecture, za mu zauna, sai a ce a kunna beat. In aka ce a kunna beat, za a ɗauko shi, sai a ce to kowa ya iya basirarsa a kai. Sai a ce to menene subject ɗin? Dama abin da muke ƙoƙari kenan mu a aikin, fara cire subject. Sai a ce to a yi akan kaza, sai a cire subject. Sai a ce to wani ya fara, sai wannan ya fara, sai wannan ya fara. To irin haka mun yi waƙoƙi da yawa irin haka. Kawai to wani lokaci haka sai muka ce to ya za mu fara ɗaukar waƙa a ciki, mu fara zuwa mu bugo ta daga school kenan. To da muka je muka bugo ta, tun farko ni a gidan ma ɗan tsoro ne ma in zo in kawo ta. To amma sai na yi tunani, ai abin da muke faɗi a cikin waƙar ba wata kalma irin haka wadda za a ji a gidan a ce bai dace ba.
Wadda za a ce ta ɓatanci ce haka.
Yawwa, wadda za a ce bai dace ba, kuka yi waƙa kuka faɗi kaza. To haka kawai sai na je na kai waƙa gida, na ce mun yi wata waƙa. To da aka kunna aka ji ta, aka ji eh bata saba wani abu. To faɗan dai da ake mana din a kullun shine idan muna yin waƙa, saboda idan muna yin waƙa mu ringa sanin me muke faɗi a cikin waƙa, abin da ko da bayan babu kai aka kunna shi ba za a ce irin alawade da abin nan da ka yi shi ba, wanda dai idan ba faɗakarwa ba ya zamanto nishaɗantarwa, ya zamanto ba a sa wasu kalmomi wanda ba su dace ba. Abin dai da ake mana faɗa a kai kenan kullum.
Gaskiya ne. So Wesa Zamani, kana under record label ne ko kuma dai kai kaɗai ne kake tashi kwanci tashinka don ka nishaɗantar da mutane?
Eh, gaskiya ne, ina under record label, amma kuma su ɗin duk ba wani record ba ne ba wanda wai za a ce yawwa, kawai dai mu ne yau ake taimakekeniya.
Kawai dai kaman ana ɗan taimakekeniya ne haka ko kuma tsakanin abokanai?
Yawwa, tsakanin mu da muke waƙa ba, tsakanin abokai ne kawai ake taimakekeniya, amma ba wai record label ba ne wanda ake ɗaukan nauyin mu, mu je mu yi komai a ba a biya mana ba. A'a, no, da kuɗin mu muke yi, amma kuma muna taimakon junan mu mu in mu.
To gaskiya ne, Wesa Zamani. To ka ce da kuɗin ku kuke yi, so that's mean kenan kaman kana da wata sana'a taka wanda kake yi?
Eh, gaskiya ina da sana'a da ina da sana'a.
A matsayin ka na artist, saboda ka san harkar music ba ta ka ce ba wai kawai kai kadai zaka dinga abin ko kuma ka ce ba kawai zaka yi music kadai, saboda dole sai ɗaukaka ta zo sannan kuɗin za su fara zuwa, ba su zo yanzu ba.
Dole sai da kuɗi. Gaskiya haka ne, wannan haka ne. Akwai sana'ar da nake yi, ina yin harka irin na Kampala na mata, shadda ke na irin wanda ake kawo su a rina su, a canja musu kala, a musu design, ya zama to Kampala dai ake cewa abin a taƙaice. Shadda ce ake siyo ta a fara, sai a canja mata, sai a yi design. In aka yi design a jikinta, a mayar da ita dai haka zane kama a tamfa haka, sai a rina ta ya zama kala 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 a jikinta. Da an kawo ta a fara, amma za mu iya mayar da ita irin kala biyar a jiki zuwa sama ma.
Gaskiya ne.
Ina yin wannan aiki.
So Wesa Zamani, kana harkar wannan hip hop, me burinka akan harka ta hip hop?
Na. Eh, gaskiya ina da buri da yawa akan harkar hip hop, amma kaɗan daga ciki. Na farko dai burin da nake da shi, ina so a sanni, kuma ina so a sanni akan hanya wadda hanya dai mai kyau. A ce an san ina yin waƙa, amma kuma waƙar da nake yi wadda mutane suke so.
To Abin da nake son kai kenan. So kenan a san ka a harkar da kake yi akan music, so amma wanda ba wai wakan da ba shi kake ba ko wani abu da kake yi ba kyau ba.
Wanda ko a ina zan iya yin play ɗinta, yawwa, a ji ta.
Wanda ko a ina zaka iya yin playing, kuma ko dattijai za su iya saurara.
Yawwa, za a iya saurara. Idan mutum bai ce ta yi ba, amma ba zai zagi a cikin ta ya ce wannan yayi abin da ba daidai ba ne a ciki ba. Sai dai kawai mutum da in baya sha'awa ya shiru. Irin haka, ba mu sa wani abu.
Kenan ba yabo ba fallasa, mutum bai zage ka ba kuma ba zai ce abin da kai ba kai.
sai dai haka, yawwa. Gaskiya ne, saboda kasa akwai mutane wasu wanda ba kowa akwai ɓangaren da yake ji a harkar waƙa. Wani za a ga rap kawai yake so, wani R&B kawai yake so, wani singing.
Wai sa Zamani, a waƙoƙin naka kenan kamar wanda ba yabo ba fallasa, wanda ko dattijai za su iya saurara.
Na'am, irin haka.
So gaskiya ne. So Wesa Zamani,
Na.
a harka na hip hop, wani music concert ka je wanda aka ji daɗin zuwanka, wanda kana fafan mutane kamar za su rungume ka, ko kuma mutane suna jin daɗi dai sosai a?
Gaskiya ne, akwai su da yawa, amma dai wanda yake ba da daɗewa ba, akwai wanda muka haɗa na wani dama ina cikin under crew guda biyu. To shi crew ɗin da aka haɗa shi ɗin bai fi shekara ɗaya ba, shine Ai Mu Ne Arewa. To da muka haɗa shi, to mun farko abin da muka fara dama tunani za mu ringa haɗa shows haka a gari gari. Sai muka fara haɗawa a Kano, muka haɗa shi a nan Hajjo Event Center. To gaskiya wannan yana daga ciki wanda na ji daɗin shi sosai a cikin shows ɗin da muka da na irin wannan.
To ka ce crew guda biyu kenan, yana da kyau kenan artist in yana upcoming artist yana fara tasa, ya fara tashi, zama cewa yana cikin crew guda biyu. Baka ganin kamar wayancan yan sauran crew din za su ce wane ya ga ya fara blow, kowa ya wulaƙanta mu, ko kuma ya tafi ya mu something irin haka? San dole akwai irin wannan magana.
A gaskiya ne. To ai shi ainihin crew ɗin da nake cikin shi mu biyu ne a ciki, da ni ne sai abokina kawai a ciki. Mu shi muka haɗa shi wannan muke yin aiki a tare, ko wani abu na wani abu dai ya fito wanda za a sa kuɗi, muna iya haɗawa tare da ni da shi sai mu yi shi. Shi ba wai crew ne wanda da mutane da yawa a ciki ba. Shi kuma wannan Ai Mu Ne Arewa, to shine wanda dai haka yake da mutane da yawa a ciki. Shine wanda shi ne join a cikin shi bai fi shekara ɗaya da ya wuce ba.
Ya fi shekara ɗaya ke.
Na.
So Wesa Zamani,
Na.
Na sa akwai wani show wanda zaka je, wanda zaka ga kamar mutane ba sa jin daɗin performing ɗinka, ko wasu ma suna jin haushin ka, kuma wasu suna ganin zuwan kama ka ga wancan da Allah ya sa zamani waye waye ba abin da ya iya, something irin haka. To baka ganin in ka je ka hau kan floor baka fuskantar irin challenge ɗin da za ga mutane ba sa jin daɗin performing ɗin, kawai suna dojewa, kawai kana ta yin abin kai kaɗai, kawai kamar ba mutane a wajen, ba wani ihu, ba wani jin daɗi?
Eh, to gaskiya na fuskanci show dai irin haka wanda aka hada su ma suna da ɗan yawa irin wannan, wanda za a ga irin haka ka zo sai ga artist ma sun ma fi fans yawa a wajen. To kaga irin wannan show ɗin kai zana kana yin performing, to wasu ƙoƙari ake yi ma ga sauka, wani shi ya zo ya karɓa ya da mutane sun cika wajen DJ, wani na ƙoƙarin shi ma a sa tashi, shi ma a sa tashi, ba fans ma, artist ne ma gaba ɗaya majority a wajen. To irin wannan gaskiya shine show ɗin da bana sha'awar ƙara zuwan irin su. Gaskiya na jijji irin su wannan.
Wesa Zamani, baka taɓa zuwa show ba, ka je da wuri kuma kai ba a bari ka hau kan floor ba, ko kuma an yi I don't care da kai, an ƙyale ka har aka gama wannan show ɗin aka watse, kai baka yi komai ba?
Eh, gaskiya wannan ma an yi gaskiya, saboda ni ina zuwa show sosai. Majority in dai naga an haɗa show, ko da misali ba a sa ni a ciki ba, ina irin bibiya abin in jiya abin yake, saboda kaga kai kake so kai promoting ɗin kanka a harkar nan tukunna. Idan kai promoting ɗin kanka, lokacin da lokaci zai zo kuma wanda kowa zai san ka, har mutane su zo kuma suna neman ka. To a baya gaskiya mun yi wannan sosai, saboda duk inda naga wani show da za a yi aka sa namba wanda za ka iya bibiya a saka a ciki, zan kirawo ta, zan bibiya abin. To akwai irin wannan show ɗin gaskiya da muka jajje shi ma irin wannan. Za a ga ka je show kawai, to a lokacin ma ana ganin ma wani gaskiya time ɗin farko farkon ma faruwa kan ne ba ma ka da waƙoƙi kai ma da yawa wanda ma aka sani ma ko ɗaya irin haka, waƙoƙin kaɗan ne kuma ba a san su ba. Mun sami irin wannan gaskiya. Za ka zo show, wani ya zo a bayan bayan ka ma duk, to amma dalilin abin yana ran mu mun jure irin wannan ma, wani sai ga kama ma harkan nan ma anya ko ni ba ma daina ta zan yi ba. To gaskiya da ke abin yana ran mu duk muka ringa juriya, muka ringa juriya. To amma yanzu gaskiya ma sai mun zaɓa.
So Westside Zamani, ka san a harka ta hip hop akwai abubuwa da mutum yake fuskanta kala-kala. Kamar a ce in ka tashi tafiya show baka da mota, especially ma a ce lokacin damuna ne. So ya kake managing ɗin kanka saboda ka je wannan wajen ba tare da ruwa ya taɓa ka ba, kuma har ka yi performing ka fito?
Eh, gaskiya ne. To yanzu misali wannan, kamar misali a ce in ruwa ya taba ko wani abu, akwai tsautsayi wanda dole ba yadda za ka yi. Akwai lokacin da za ka je ba show ɗin, sai a dawowa ma ruwan zai tare ka. Akwai kuma wanda za ka tafi unguwa ka ga normal garin yake, sai ka je ka yi rabi sannan sai ruwan ya sako. Ba yadda wannan za ka yi, wannan yana daga cikin kawai dai kaddara.
So Westside Zamani, waye role model naka a harkar wannan harka ta music?
Na music? To gaskiya
Maybe dole akwai wani role model wanda kake kwaikwayo da shi, wanda concept ɗin shi na music yake burge ka.
Eh, gaskiya ina saurara ba, gaskiya ba na kwaikwayon wani artist wanda misali irin a ce nake ɗaukar irin salon shi, amma kuma ina da artist sosai wanda nake saurara waƙoƙin suke burge ni, suna nishaɗantar da ni sosai. Ina saurara artist da yawa, ɓangare na ba na Najeriya ba ma, da ɓangare na cikin ƙasarmu da na arewa.
Kai baka da role model kenan?
Gaskiya ba ni da artist da nake kwaikwaya.
Baka da
Amma ina da artist kuma wanda nake so, eh, da yawa.
Wanda ko a yanayin salon waƙa kake kwaikwayon shi, baka da shi?
Gaskiya babu, kawai subject ɗin ke fitarwa kawai in tsara abuna in ɗora a kai.
Gaskiya ne. Westside Zamani, a kaman abinci me ka fi sha'awa?
Eh, gaskiya na fi sha'awar jollof na shinkafa, jollof rice ke.
Jollof kenan.
Na.
Gaskiya ne. So a colors fa?
Eh, colors na fi sha'awar wannan black.
Black.
Eh, black color.
All black kenan.
Na, gaskiya.
Gaskiya ne. So Westside Zamani,
Na.
apart from mota fa, wanda ka fi sha'awa, wanda kake ganin tana burge ka kawai?
Gaskiya da ke mu ba mu zo wajen ba, amma dai gaskiya mota ni dai a yanzu a dai lissafi na, gaskiya akwai motoci da yawan da suke burge ni. To amma da ke yanzu a kusa dai bana ma irin tunanin siyanta, shi yasa ban irin ware wata wadda zan ce ga wadda yanzu nake sha'awa ba sosai, amma akwai wanda suke burge ni sosai da yawa gaskiya.
Westside Zamani, wani irin nasarori kake samu ka samu a wannan harka na hip hop da kake yi?
Gaskiya akwai nasarori sosai, tunda yanzu idan mun kalli na lissafa irin a shekarun da muka fara zuwa yanzu, duk shekara iya nasara ma guda ɗaya ma wadda zan faɗa ma wadda babban nasara ce, yanayin sa wannan ɗinka da mutane, mu'amalarka da mutane, da kuma yanayin saninka da mutane. Lokacin da muka fara, kaga iya 'yan aji ne ma suka san mu a makaranta, muna yi suna ganin wasa muke yi ma, wasu 'yan layi ma muka zo suna ganin wasa muke. Amma yanzu to a mutane ma iya na chatting ma za ga mutane wani idan a ce misali lambarsa ma za ta goge, ba za ka taɓa tuna ko waye shi ba.
Akwai mutane da yawa. To ni samun jama'a ma kaɗai wannan yana daga cikin babban nasara a wajena. Samun jama'a kuma wanda za ku zaman lafiya sosai, su ma addu'a, ka musu addu'a, wannan ma yana daga cikin babban nasara. Ina jin daɗin wannan.
Wai Sa Zamani, wani irin ƙalubale kuma ka fuskanta a wannan harka ta hip hop, gaban ka je waje performing mutane ba su ji daɗi ba ko wani abu haka, yanayin irin wannan abubuwan? Kamar yadda ka faɗa min, in ka je show ruwa ya tare ka a hanya, ka biyo ta hanya, kasan dole akwai yan unguwarku, akwai wanda kaman ba sa yin ka, kawai za su dinga ma dariya ko wani abu.
Gaskiya ne.
Wasu irin ƙalubale kake fuskanta dangane da irin wannan abubuwa?
Gaskiya akwai ƙalubale. Ni gaskiya ƙalubalen da na fi fuskanta a dai ɓangaren harkar waƙa wadda nake yi, gaskiya bai fi guda ɗaya ba ne ba ma. Babban ƙalubalen da nake fuskanta shine kama yadda za ku yi aiki da artist wanda kake ganin kama ya fi ka, sai ku yi aiki da shi, za in ta kama ma ka biya shi, za ka biya shi, to amma ba zai taya ka ba wajen misali ku promoting ɗin aikin. Sai ka ga poster da kai ma na graphic ka tura masa, sai ga ya ma da yawa, sai ya sa ma shi kawai a iya status na WhatsApp, ba zai dan posta ma ko a Facebook ba ko a Insta ko a gaskiya wannan kalubalen shine yake in na tuna shi nake bakin ciki gaskiya, saboda ni ina son in dinga yin aiki da manya sosai, to amma wannan abin shine kawai yake daƙilar da ni.
Kamar kenan in kuka yi aiki da shi ka tura mai, balantana a ce sa a Facebook, Instagram, Twitter, kawai sai shi sai a ka.
Ba zai taya ka, yawwa, dan sassa ma. Yawwa, kaga wannan zai taimaka ma, zai taimaka ma yau kawai sai ga ka takura mai ma, sai sa ma a status WhatsApp, 24 hours ya sauka.
Kana ganin wannan abin da yake da suke yi gaskiya ba daidai ba ne?
Eh, ni wannan shine yake ɓata min rai gaskiya a cikin ƙalubalen da nake samu.
Gaskiya ne. Wai Sa Zamani, wani shawara za ka ba upcoming artists namu wanda suka taso yanzu suke ba harkar na hip hop? Wani shawara za ka ba su?
Shawara dai game da upcoming artists ɗaya zuwa biyu ne. Na farko, ita harkar nan ba ma harkar waƙa ba, kowace harka idan dai haka ce za ka yi ta, to ana so ka mayar da hankali a kai, to shine ma Allah zai iya taimakar ka. Duk abin da ka ɗauke shi ka san kana so ka yi kuma ka dage ka hau kai, to kawai ka dage ka yi shi, ko karatu ko waƙa ko me, duk wani business na rayuwa ko wani abu wanda kake a rayuwarka. Sannan kuma wajen irin producing ɗin waƙa, ina ba upcoming artist shawara akan su dinga yin producing haka mai kyau. Akwai za ga wasu, wani ya iya waƙa sosai yana upcoming artist, to amma me sai ya je sai a ɓata mai waƙa. Idan ka tsaya ka ji waƙa, abin da yake faɗi abu ne mai kyau, magana ce mai kyau, to amma a wajen zuwa a mai mix a mai, sai ya je a kashe ta. Sai ga kana yin play ɗinta ma a speaker ce babba, baka jin me yake cewa, kawai sai kai nes. Da ke gaskiya ina sauraron waƙoƙi na wanda muke tare da su sosai da wanda ma duk 'yan arewa haka. In na ga link ko wani abu, ina iya zuwa in download in ji ya abin yake. To gaskiya abin nan shine da nake tunani a matsayin shawara. Ina zai fi a ce da kai waƙa irin guda biyar a irin wata 2, a ce ka yi waƙoƙi da yawa, gwara a ce ka cire guda biyu amma ka samu amma producing mai kyau wanda duk inda aka sa ta za a ji ta fita, a ji abin da kake faɗi. Ai duk wani mawaƙi burinsa a ji me yake faɗi. To amma aka ma wani aikin ba za mu a ji me kake
Na sa ko wasu upcoming artists wanda in suka je aka musu recording a studio, aka sa a speaker, ka ji waƙan gaba ɗaya ta tawarwatse ta
ba ma a jin me ake cewa. Gaskiya ne.
So Wai Sa Zamani, wani guzuri ka taho mana da shi cikin wannan shiri na hip hop a yau?
Gaskiya ne, na zo da videos guda biyu, na Kano to the World da kuma Ba Mu da Kosisi, waƙar da na gaya ma wadda mutane gaskiya zan suna son ta sosai.
Gaskiya ne. Wanne kake so mu haska a ciki?
A sato Kano to the World.
Kano to the World.
Na Kano to the World.
Gaskiya ne. So masu sauraron mu, bara mu je mu kalli bidiyon waƙar Wayside Zamani, Kano to the World. So Wayside Zamani, mun ji daɗi da wannan ziyara da ka kawo mana ta cikin shirin hip hop a yau, sai mun sake saduwa a cikin.
So ni ma na gode sosai, ina godiya sosai, Allah ya sake samu.
Yawa, mun gode.
Kanawan Dabo. Waya notice it. Waya top nigga ne.
Wesa Zamani.
Buzun arewa ne.
Coming up this year.
Hey Prince. Oh yeah. Mu ne su Baba Kano. Ga kuɗi ga ruwan faro. Yi mu mu samu kwaro. Mu ne su Baba Kano. Ga kuɗi ga ruwan faro. Kuɗi mu mu samu kwaro. Waya rolling the world. Kano to the world, waya rolling the world. Kano to the world, waya rolling the world. Arewa Kano we are speakers. Kore me ka zo mun fika. Kano to the world mun fika, mun fika.
Mu ne su Baba Kano. Fawa wane na Mikano. Ni ne na kada mutaro, mu ai babu ruwanmu da tero ero.
Babu ruwanmu, muna fadarata. Yara da manya suna mana fata, su mama da baba suna mana gata. Wironin da siri ai babu kamata, maza da mata. Wane ne fa wajen faɗata? Not is say ni ga mun ba su rata, mun ba su, mun ba su, mun ba su rata, mun ba su rata.
Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, yi mu mu samu kwaro. Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, ku mu mu samu kwaro. Wire rolling the world, Kano to the world, wire rolling the world, Kano to the world, wire rolling the world. Arewa Kano, we are speakers, Ore me ka zo mun fika, Kano to the world mun fika, mun fika.
Mu ne su Baba Kano, mun wuce an bi mu da wani kallo. Mun iya doka wasan nan na ƙwallo, komai mu kai sai ka ji an ce yes. Mu ne the best, hana da mu ne face. Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro. So many guys sai ka ji sun ce babban kwaro. Buzin Arewa sunana, Kanawa ne ni gatsana. Aretom nigga best in Kano.
Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, yi mu mu samu kwaro. Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, ku mu mu samu kwaro. Wire rolling the world, Kano to the world, wire rolling the world, Kano to the world, wire rolling the world. Arewa Kano, we are speakers, Ore me ka zo mun fika, Kano to the world mun fika, mun fika.
Oyo roll the world to the danger, to the danger, to the danger. One, two, three, four, make it bend down, make it bend down, make it bend down. Ni da Binta, mun je wanta, aka ba mu biredi da bauta, hada Fanta, na ce kai, kar da ku manta, rafafafan, celebrate, K-Town, on the beat, the whole north, no mate, you better let down my nigga, what's up, huh?
Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, yi mu mu samu kwaro. Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, ku mu mu samu kwaro. Wire rolling the world, Kano to the world, wire rolling the world, Kano to the world, wire rolling the world. Arewa Kano, we are speakers, Ore me ka zo mun fika, Kano to the world mun fika, mun fika.
Mana ji Mana suwaye muna nan baba kai na dada with the best ba ma yin gaba.
Kana wanda ba mun dawo kuma sabon sauti ne to mun kawo. Waya respect my people na can kawo. Hey, one time to one time we make and we spending the money, we burning the gate and we rolling the whole town, inshallah wallah.
Shout out to West to mu ne salansa kana wata ba muka kamu da kansa. Waya top nigga ne mun zo gun waya sit down.
Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, yi mu mu samu kwaro. Mu ne su Baba Kano, ga kuɗi ga ruwan faro, ku mu mu samu kwaro. Wire rolling the world, Kano to the world, wire rolling the world, Kano to the world, wire rolling the world. Arewa Kano, we are speakers, Ore me ka zo mun fika, Kano to the world mun fika, mun fika.
It's that mega producer on the beat, Mega Mix.
Za mu samu, za mu samu, za mu samu. Lokaci ne, 'yan uwana, kar ku damu, za mu samu. Ku ci gaba da kallon shirin hip hop a yau tare da Akon Kano.
A yanzu ne hira ta mutu zo ƙarshe, inda muka tattauna da Westside Zamani. A madadin abokiyar aiki ta Kulliya the Greatest, New York Edit na gabatar, nake cewa sai mun sake saduwa a cikin wani shirin hip hop a yau sati mai zuwa.